Qur'ani naka magana da mu. In tudi'uhu tahtadu. In kun goma manzon Allah da kun shirya. In kun goma manzon Allah da kun shirya. Jama'a, wane na addawan ga matsayi na ce an yi mai da an shirya in ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kun goma manzon Allah da'a kun shirya, in ji Allah madaukakin sarki. Eh? To kun ga Qur'ani nan ya magana ta ba da umarni, kuma akwai maganganun da ya kai ne muku hurti na kada ku ƙetare Allah da manzon Allah. Ya yi allazina amanu.
يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله.
Na'am.
واتقوا الله.
Na'am.
إن الله خبير بما تعملون.
Ya ayyuhal allazina amanu, ya ku da kuka yi imani, mutanen garshi nan Allah yana magana da ku na wannan aya cewa ya ku da kuka yi imani. Ina ganin mutanen garshi, ai ina ganin kun miƙa wuya ga Allah, kuma haka muka ɗan ma muku cewa lalle kun yi imani. Don nan kwakwayin wagga jiha ta mu da Sokoto, tunda an ɗebe kebe cikin mu, ba wani wanda yake cewa kaka ne na kaza ba ma guje la. Duk ko da mun ka tashi kabirin an kabirin cikin musulunci mun ka tashi. Muna gode ma Allah da wannan baiwa. To ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya kuna da kuka imani, la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli, kada ku gabaci Allah da manzon Allah a cikin zance na magana ko kuma aikatawa ta gabbai. Allah bai faɗi magana ba ku faɗe ta, manzon Allah bai faɗi magana ba ku faɗe ta. Allah bai ce ku aikata aiki kaza ba ku aikata, manzon Allah bai ce ku aikata aiki kaza ba ku ci gaban manzon Allah, ku ci gaban manzon Allah ko gaban Allah ga aikata wannan aiki, ko ku ci gaban Allah ko manzon Allah ga wadan wannan magana. Akwai kace mai tsanani ga faɗin magana ba wadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce a faɗe ta ba. Ku diba annabin rama Muhammad sallallahu alaihi wasallama ma da Allah aiko da wanga addini, ya ba shi wanga alqur'ani, da kai ne Allah yake ce ma annabi walau taqawwala alaina.
ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين.
Ni Allah zai mai? Sannan ni?
ثم لقطعنا منه الوتين.
Kuna ya kare shi?
فما منكم من أحد عنه حاجزين.
Allahu akbar. Ku dibi wannan magana da Allah yake yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, da annabi yayi wani hurci na wata magana daga sashen maganganu, ya faɗa ta wadda ba mu muka ce ya faɗi ba, ba umurce shi da wannan maganar ba. To amma Allah ya ga da annabi, wa ma yantiqu anil hawa, annabi ya magana bisa ga son rai. To da ya faɗe ta, ba mu muka ce ya faɗe ta ba, la khazna minhu bil yamini, da mun kama shi da dama, da mun kama shi da ni da dama. Ashe kun ga Allah yana da hannu kenan, kuma ana Allah duka guda biyu dama ne. To kuma yana daga cikin bidoyi ka ainihin ture waɗannan sifofin na Allah da son ranka. Allah ta da lokaci ainihin kudura aka ne. A wannan fassara ka ta kai, annabi bai fassara haka ba, saba annabi bai san da wannan fassara ta ka ba. Don haka ka kirkiro bai ka sa ga addini. To kuma da mun kace mishi wata jijiya wadda ba wace kace ba jijiya makwallaya, wadda idan aka kace ta mai ta ba zai rayuwa. Kuma daga cikin ku inji Allah ba wani wanda zai yi mai kariya daga mai wannan aiki. Amma hasha, Allah ya tsare annabi, Allah ya riga ya tsare shi, Allah ya kare shi, bai waɗin magana ta ainihin saurai. To don haka kada ku gabaci Allah, ku gaci manzon Allah a cikin aiki. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin.
واتقوا الله إن الله سميع عليم.
Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, inna Allah, lalle Allah, sami'un, mai ji ne ga maganganun ku, alimun, mazani ne ga ayyukan da kuke aikatawa. To don haka mala ya ce lalle mun ban muku mai hurci shine Qur'ani, wa samitun, da wanda ke yin shiru, al-maut ita ce mutuwa. Wa kazalika ittiba'us sunna, haka nan bai sunna Ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce wajibi na abita yajibu yana wajaba bil kitabi lillahi. Qala ta'ala, Allah ce wa ma atakumur rasulu.
وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهيكم عنه فانتهوا.
Na'am.
واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Allah ce wa ma atakumur rasulu, abin da manzo ya zo muku da shi ya kawo muku, fa ku zo ku riƙe shi. Manzo Allah ya zo mana da Qur'ani da sunna, za ku riƙe Qur'ani da sunna. Mutanen Girifshi, dama wannan aikin ku ne, kun saba riƙon littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma riƙon sunnan nan duka duk ba abin da za a bari, a riƙe komai a tije. Ku tabbatar da daga biyar Qur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abin da manzon Allah ne ku daga gare shi, to fantahu, ku hannu daga wannan abin. Hadisi annabi ya tabbata ingantacce, ya ce idza amartukum bi shay'in fa atu minhu masalatu wa idza nahaytukum an shay'in fajtanibuhu. Idan na yare ku da abu, to ku zo wa wannan abin gwargwadon ikon. Ba ya ce gwargwadon iko ba iyaka ka laye kai yayi baka iya, a'a, ka tayi sai ka ga cewa lalle ka aikata wannan abin iyakar ƙoƙarin ka, gwargwadon wanda ƙoƙarin ka. Kamar wanda ka zo daji kaga zaki ko kura, ya za ka yi gudu? Kila sai daga ya taɓa duwawunka ko don za ka noce sosai ba ke iya ka zarafin ka. To haka nan za ka ainihin wato riƙon sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka aikata da gurgurun ikon ka. Abin da na ne ku, to wannan kan farji ta ne ba ku nisante shi. Duk abin da annabi ana, to wannan wajibi ne a nisante shi. Amma aiki an san ba ka yi ga na wani, sai annabi ya ce to ka yi gwargwadon ikon ka, ko da ba kai ga wani ba. Allah ya gani ya kai ya ga abin da a cikin zuciyarka ya zan gwargwadon imanin ka. Don da gwargwadon imani gwargwadon wanda aiki ke gudana. Al-imanu yazidu bi ziyarati al-amal wa yanqusu bi naqsiha. Dama imani yana karuwa da ƙara yawan aiki, ko yana ragewa da rage aiki, yana ragewa da rage aiki. Don haka in imanin kana da ƙarfi, to sai ya zan abin da kake jin daɗi ka aikata ibada, ko wace irin ibada kuma kowane ɓangare. Amma kuma in ka susuce, to sai ya zan abubuwa na mawaya. Duk da sallah aka gana sallah kana hamma, hamma ta yawa, ta yawa cikin sallar, saboda shaitan a tare da kai, imanin ka ya riga ya ainihin ya rauni. To saboda haka ya ku musulmi, lalle wajibin mu ne mu dubi wannan wasiƙa da Shehu Usman da ya yi mana. To yana son cira ta kuma ga wani ɓangare cikin wannan na magana game da waton kiyayewa da ƙoƙari a cikin addinin musulunci. Can gaba kuma Shehu ya ce, ya yi ikhwani, ya kuma wani musulmi, ijtahidu fi dinikum, ku yi ƙoƙari cikin addinin ku, wala tufsiduha, kada ku bata addinin ku. Allah ta'ala, Allah ta ya ayyuhal ladina amanu adi'u Allah.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم.
Wala tubdilu, wala tubdilu, wala tubdilu a'malakum.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم.
Ya isa Allah rama. Allah ce ya ayyuhal ladina amanu, har yanzu dai Allah yana kiran ku mutanen wannan gari na Girfi, adi'ullah, kuwa Allah da, wa adi'ur rasula, kuwa manzon Allah da sallallahu alaihi wa sallama, wala tubdilu a'malakum, kada ku bata ayyukanku. Kun san mun ce muku bid'a na bata aiki ko? To kada ku yi bid'a ku bata aiki, ku lalata aikin ku. Malata ya ikhwani, ya ku yan uwana, fajtahidun nafsa, ku yi ƙoƙari da rayuwarku, kada ku bai wancan rayuwar da Allah ta innan nafsal ammaratun bisu'i. Kada ku bai ma rayuwarku wadda ke horonka da mummunan aiki. Wala tattabi'u ba, kada ku bi ta, sai wuyarta ya halaka ku, ya hana muku samun rahama Allah ran tashin alkiyama. Allah ce wala tattabi'ul hawa.
يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس ولا تتبع الهوى.
Na'am.
فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله.
Na'am.
إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب بما نسوا يوم الحساب.
Allah saka da hari Allah rama. To Allah ma abin da amma shahidin nan namu dai, wala tattabi'ul hawa, wanda ita malam ya kawo mana. Kada ku bi son ranku. Bin son ran nan fa yudillaka, sai ya batar da kai an sabilillah, daga hanyar Allah. Haka biye son rai yana batar mutum daga hanyar Allah. Haka ya ku mutane wannan gari, da mu da ku da muka zo duka, mu kare kanmu daga biye son rai. Don biye son rai yana ɓadda mutum daga hanyar Allah. Allah shi mana kariya. Yace ya ikhwani, alaikum bil wa'zi, ya ku yan wana musulmi, ina horon ku da wa'azi. Allah ta'ala, Allah ya ce wa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Kai wa'azi domin wa'azi yana amfanin mu'minai. Wa bil hadisi, zo a cikin hadisi, idza zahara al fitnu, idan fitina ta bayyana, wa zakatal alimu, malami yana ji yana gani ya ƙyale, qala ya lanatullahi, Allah ta tabbata gare shi. Saboda gashe jama'a, in ba a wa'azi, wallahi mun hada cikin lahi gabaki ɗaya. An san wa'azi fardu kifaya ne, amma in ba samu masu yi ba, kowa ya zama nai ba yi, to mutane sun hada cikin zunubi gabaki ɗaya, kowa yana cikin laifi. Saboda ka alkhairi na a samu bayi daga cikin bayan Allah ya zan ana tunatar da mutane, ana yin wa'azi, ana wa mutane gargaɗi. Shekaran jiya mun ka zo a Bigga Salame, malam baya ta da wa'azi, wa'azin ya ratsa mutane. Wallahi da wasu bayan Allah na hira, yan izala sun ka ce ka wai ko duk muya na abubuwan sun ka lalace. Yace yanzu gashi saboda rashin wa'azi ga ɗayan muna son gamewa da ɗayan ƴan ɗariƙa. Wallahi malam ina jin suna ya ce ɗiyan mu ga sun son su game da ƴan ɗariƙa. To duk kai da kun kai da shan suna da kun kai ku game da ƴan ɗariƙa masu cewa Allah yana ko'ina, masu yin bid'a ba ko guda ba, da ta kahirci da wadda abin da kahirci bai yi suka yi, ku game da su. To rashin wa'azi yana sa mutane su ainihin zuciya su ta bushe. Don dama wa'azi wato kamar ƙasa ta ana yi mata ruwan sama, tana rayuwa ko bata rayuwa, to haka wa'azi yake raya zukatan mu'minai. Saboda haka wajibi ne, dole ne a tashi a riƙa da'awa. Wanda yana da sanar da abu kaza bai da kyau kuma ya ƙi yin bayani, to yana daga cikin waɗanda Allah madaukakin sarki yake la'anta. Don haka dole ne ku tashi malamai, ku wa mutane bayanin addini tsakani da Allah. Ba dai ta zauna da kai ba. Da Allah akwai sauran inda duka sun kai, don akwai wasu miyagu waɗanda duka sun ambata cikin littafin, miyagun malamai duwatsun tsakar ruwa. Don haka ga malaci, duk wanda ya ainihin ɓoye ilimi mai amfani, in fitina ta bayyana ko malami ya ƙyale, to yana cikin la'ana Allah. Akwai wata fitina da aka gare mu yanzu ƙasar ga, wadda kuma bayyana ga kowa ya sani, amma malamai sun ja baki sun yi shiru. Tsakaninku da Allah, ba mu da fitina ta ga watan musulunci na watan Ramadana a yi son rai a ciki ne ana yi ko ba yi, tsakani da Allah?
Ana yi.
Tsakani da Allah ba a yi haka nan. Wallahi bana ga watan azumi, watan ga na sallah, wallahi cikin jihar ga ta Sokoto an gane wurare zai yawa. Waɗannan muna da yaƙini ga waɗannan mutane sun ga wannan wata. Amma malam zai sanarwa, ya yi sanarwa cewa Nijar da sun yi su gwamnace.
Gwamnatance.
Gwamnatance.
Na.
Don haka tun da an ga wata Nijar, menene bambancin Nijar da Najeriya? Saboda Allah, tsakani da Allah ga musulunci. Sannan kuma watan gana Ramadana wata gudana ko ba wata gudana ba? Tsakani da Allah, in aka ce kowane jiha ko kowace ƙasa sai ta aiki da ganinta, tsakaninku da Allah ba a raba musulunci ba? Watan da gudana na musulunci, watan Ramadana guda, kuma duk duniya ya ishi mutane shi ne cikin ne da kowa zai yi azumi. To amma an ka ce kowane gari sai da gani ne zai aiki, to wanga bai gane ba sai yau, sai jibi.
Akwai waɗanda sai ranar da sun kai sallah. To don Allah akwai raba kanun mutane da yahi wannan? To wannan fitina ce ko ba fitina ba ce?
Kina ci.
To yanzu an ka samun malamai suwa mai alfarma sarkin musulmi nasiha na cewa to matsalar ga ya kamata a kai ƙarshen ta. A zan ka tsayawa a diba kamar wanda kakanninka sun kai da uwayenka ba su ne cewa ba a ga wata ko ina ba. Jama'a, tun 9 saura an ka ce shikenan an samu labarin ba a ga wata ko ina ba. Tun da dai Saudiya ya ji an ce ba a gane ba. Amma yanzu kuma saboda ƙiriranci, yau wata muna 11 ga watan ainihin Zulƙada, amma sai sarki watan 10 yake gare shi. Kun ga har yanzu fitin tana nan. Ko ba 10 ga wata ne ba shi yau?
10.
Amma watan Allah nawa ke yau? 11 yake. Can ma Saudiya da ka biya 11 yake. To muna roƙon Allah ya sa ya yi 29 Saudiya mu da za a yi. Eh, koko tun da mutane mallamai sun ƙin magana saboda suna son a cika musu aljifansu da kuɗi. Duk da ana sallama su in sun biyo da sarki kaso. To don Allah mu sai a ce sai mu bi ga son rai. Don mu yi daɗi Allah wa di'ur rasula, mu yi tabbatunta. Wa in tudihu ta'tadu, mu yi tabbatunta. In kuma mai da kun shirya, mu yi tabbatunta. Mu aje ainihin la da liman Allah azza wa jalla, mu aje wannan duk mu aje su. Shi yaushe za su aiki waɗanga ainihin ayoyin da waɗanga hadisan na manzon Allah ingantattu? Yaushe ne za su aiki? Kiri-kiri ga san rai ana gani kuma ba a magana, kuma kowa kin magana. Kai an maki, kai aka ainihin aza maka kiyayya, kai aka gaba da kai, kai aka komi kowace magana. Wanda ta kai wajen in mutum na son samun shiga ga ainihin masarautar sarkin musulmi, to lukuwa ya kaɓaci da ya ɓaci lukuwa, to yana samun shiga. Yana da nashi envelope.
Banza.
To don ka ɓaci so ai ɓaci bai karo bai lolo ko?
Ƙwarai.
Eh, an ɓaci annabi ko ba ɓata ba? An zagi annabi ko ba zagai ba? An ce mai mahaukaci, ya yi wallazi nuzul zikira innaka la majnun. Ba ka son ka ce ba.
وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون.
Na'am. Sai da sun ka ce kai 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 wannan da an ka saukan ma zikiri, wanda kace an saukan ma Qur'ani, innaka la majnun, kai mahaukaci na. Za ka jama'a ne mahaukaci balle don ka ɓaci duk kowa. Aikin banza kai, ba ka na sunna annabi ta tafi, ba ka iya hana komi. Kai ba ɓacin lukuwa za kai ka samu shiga ba. Abinda aka so yanzu ka taho ka tuƙe lukuwa, ka yi samun kuɗi ga sarki. Kai na hujjarka? In bai ba da hujja ba to shikenan, ka ga sannan ma ka yi samun shiga. In kana da zuciya, abinda za ka yi kenan. Saboda haka wallahi malamai, ku tashi kuma mutane bayanin addini, ko kuma Allah shi la'ane ku. Idza ya ce to ainihin ya ce innal ladina yaktumuna ma anzalna min al-bayyinati wal huda min ba'di ma
إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون.
ulaika Allah ta hada muku innal ladina yaktumuna ma anzalna min al-bayyinati wal huda, waɗanda suke ɓoyewa abinda mun ka saukar na bayyanannun hujjoji da shari'a ga mutane, sun yi musu bayani. Kuwa mutanen ku bayani, mabiyan ku, ku wada musu gaskiya, ku karanta da su littafin Allah, ku karanta da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Min ba'da ma bayyana lin nasi, bayan mun bayyana shi ga mutane, fil kitabi, a cikin littafi. To masu ɓoyewa su ki bayyanawa. Subhanallah ne mai ya ƙare kenan ko ne tawashi mai na ha eh.
Zahi dai ƙila.
A bari sai an kasuwa ko a ci gaba gisa.
Ya bari ya kasuwa.
Da eh.
Za a ji wa.
A to nesa da ba su ji kan dai nesa ba su ji.